Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Lallai ta tabbata da gaske wannan jaruma Zainab Indomie ce, wato jaruman nan ta shirin fina-finan Hausa ta Kannywood, wacce dai za a iya cewa tauraruwarta ta dirsashe a lokaci mai tsayi, wanda yanzu tana masana'antar, amma dai har yanzu bata samu ɗagowa ba kamar yadda ta samu shahara a baya. Kamar yadda kowa ya sani, Zainab ta yi lokaci wanda a lokacin sai da ta kusa zama babu wata jaruma mace wacce ta kai ta samun yawan manya-manyan fina-finai, wanda kuma aka ce ta yi wasa da damarta, wanda hakan ya jefa ta cikin wani yanayi wanda ta ta fama da wasu rashe-rashen lafiya, wanda har wasu suka ta jefa zarge-zargen ko ƙanjamau ne da ita, wasu kuma suke jefa alhakin abin akan shan miyagun ƙwayoyi. To fa yanzu jarumar ta yi ƙasa, amma dai duk da haka ana ƙara zaƙulo wasu bidiyoyi wanda ta yi tun a baya, ko kuma aka ɗauke ta tana sane ko ba ta sane, ana ƙara dawo da shi, wanda ake tunatar da al'umma irin rawar da ta taka a lokacin da ta samu aron lokaci. Nan dai ga ta dai a cikin swimming pool na wani hotel ne a nan cikin jihar Kano, wanda da ita da abokananta suke ta sheƙe ayarsu cikin farin ciki da nishaɗi a cikin swimming pool ɗin, kamar yadda kuke gani a halin yanzu. Shin ko ya kuke kallon irin wannan al'amarin, musamman ga jaruman, musamman ga irin waɗanda suka samu shahara, wato Allah ya ba su aron lokaci? Ba ma gani yana kyautuwa a cikin ɗabi'a ta gari a ce sun fito suna aikata irin wannan ɗabi'a, wanda dai Zainab kowa ya sani gata dai 'yar musulmai ce, kuma a ce ta zo tana aiwatar irin waɗannan baɗaloli da nufin 'yar fim. Wannan al'amari ne da za mu iya cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk da kasancewar wannan bidiyon an ɗauko shi ne wanda kusan bidiyo ne da bai kamata a ce an bayyana shi ba tun a wancan lokaci, amma al'umma aka ɗauko shi kuma aka wallafa shi. Kuma hakan muna wallafa bidiyon ne ba don komai ba, domin ya zama izina da su ma jaruman da suke cikin yanzu cewa su kalla su hango irin kurakuran da aka yi, da fatan su ma kar su sa ƙafarsu a cikin irin wannan kurakurai. Baya zama daga daidai idan har ka kasance wato ka yarda kai musulmi ne, ka zo ka afka cikin aikata wasu manyan laifuka, musamman kamar yadda daga ita sai 'yan kamfai sai kuma brazier, ga ta kuma cikin ƙarti manyan gwalagwalan ta fa suna taka rawa, wannan ya watsa wannan ruwa, wannan ya daki wannan, da nufin dai wai duk ana cikin nishaɗi, wai nan da nufin dai an waye, nan su Turawa ne, wal iyazu billah. Wannan dai baya daga cikin dacewa. Mata musamman ya kamata a ce kun zama masu la'akari. Lokaci da kuma dama ta shahara ba wai yana nufin hankalin ku ya gushe ba. Duk abin da kuka yi, akwai lokacin da idan kuka yi aure, ‘ya'yanku za su yi izina kuma su kalli abin da kuka aikata, domin kuma za ku so ku haifo ‘ya'ya za su zamo masu tarbiyya. Zainab Indomie dai za mu iya cewa ita dai a halin yanzu ba za mu iya cewa komai a kanta ba, ba don komai ba. Wannan abu dai an riga an san su, sun saba faruwa lokaci zuwa lokaci, musamman a masana'antar, wanda ba za mu kama suna ba. Amma dai akwai waɗanda da damansu za ku ga suna aiwatar da irin wannan baɗala a fili, yayin da kuma ake ɗaukar su a hoto na bidiyo kuma a saka a kafafen sada zumunta, wanda yana nan a cikin tarihi kuma ba zai goge ba. Kamar dai ita ma wannan ta aiwatar da abin lokaci mai ɗan tsayi, amma kuma ga shi yanzu an ƙara dawo da shi an wallafa shi. Dama haka al'umma suke. Kazalika in ka shuka alkhairi, shi ma wani lokaci da ka manta sai a haƙo shi a zo da shi a matsayin alkhairi da za a yi maka addu'a. Kazalika in ka shuka sharri, za a zo a ƙara haƙo shi a zo da shi a ƙalubalance ka da shi akan komai. Ita rayuwa dai da kuke gani ƙalubale ce. Idan ma baka ƙalubalance ta ba, ita za ta ƙalubalance ka. Don haka aiki da hankali ya fi aiki da agogo. Da zaran Allah ya baka aron lokaci, sai ka yi amfani da Shi ta hanyar da ya dace, domin me wani lokaci zai dawo gare ka. Domin shi aikin alkhairi da aikin sharri dukkaninsu tamkar 'yan aike suke.
Saboda Allah.
Idan ka aika su ko ga wani ko ga al'umma, to ka tabbata zai dawo gare ka.
Wannan sai dai wani satin mu.
Don haka idan ka shuka alkhairi, alkhairi za ka girba. Kazalika in ka shuka sharri, sharrin nan za ka girba. Wannan dai shine rayuwar wato matasa 'yan mata da kuma matasa samari na shirin fina-finan Hausa wato Kannywood.
Wata ran ba?
Duk da ba za mu ce dukkaninsu ba, akwai masu mutunci a cikinsu wanda suke ƙoƙarin kare mutuncinsu da martabarsu.
Mu je yana mana.
Amma fa akwai ɓata gari a cikinsu wanda su suka fi yawa, wanda suke zubar masu da kima da mutunci, wanda dai bai cancanta ba, bai kuma dace a ce mace kamar ita a matsayin wadda take kan lokaci take kuma koyar da tarbiyya a tunaninsu da ilmantar da al'umma ta fito.
Wadda ka ta waye ɗin nan? Wadda ka ta waye? A Alhaji, a irin sa musu maki Alhaji. Ko musu maki Alhaji.